Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم يا uwana musulmi, masoya Allah, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masu girmama alƙur'ani. Duk wannan taro da waɗanda suka zo daga garuruka masu nisa suka baro harkokinsu, ba su yi haka ba sai saboda girmama alƙur'ani. Allah saka muku da alheri. Sai saboda girmama addini, Allah saka muku da alheri. Ubangiji yana cewa wa man yu'azzim sha'airallahi fa inna min taqwal qulubi. Duk wanda yake girmama al'amuran addini to yana nuna cewa wannan mutum yana da tsoron Allah a zuciya. Hakika zuwa taro irin wannan na girmama alkur'ani sai masu tsoron Allah. Idan za a gabatar da littafin rayuwar wani babban mutum, sai a ga mutane manya-manya suna taruwa suna kashe kuɗi saboda girmama wannan babban mutum, littafin rayuwar wani mutum. To wannan littafin da muka taru domin sa shine littafin da ba taɓa ganin littafi a duniya irinsa ba, ko ba za a sake ganin wani littafi mai kama da shi ba, domin littafi ne wanda Allah Ubangiji ya aiko da shi wajen fiyayyen annabawansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam zuwa ga fiyayyar al'umma. Shi wannan Alƙur'ani Ubangiji yakan bai wa annabawa mu'ujizozi wato gagarau. Idan Allah ya aiki mutum ya ce shi manzon Allah ne, idan mutane sun ce ya za mu yi mu gane kai manzon Allah ne, mun san kai dan wani ne, jikan wani, kana cin abinci tare da mu, sai ya ce to ku faɗi wani abu mai ban mamaki wanda wani baya iya yi a yi muku don ku tabbata ni annabin Allah ne. To waɗannan su ne ake kiran mu'jizozi wato gagarau. To sai annabi ya nuna wani abu, ko ya nuna sanda ta zama maciji ta gagari mutane, ko ya sa dutse ya aifi raƙuma, raƙuman ma ta aifi raƙumi, ko ya raya wani matacce, ko ya yi wa wanda ba da ido ido, ko ya yi wa marar yatsu ya masa yatsu. To irin waɗannan abubuwa su ne gagarau ɗin da Allah ya ba annabawa wato da wasu kayan halitta. Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake ba kamar sa, Allah ya yi masa irin waɗancan mu'jizozi ɗin irin na halitta ɗin, amma sai ya bashi wata mu'jiza tare da sifar Allah. Alƙur'ani mu'jiza ce ta annabi, sifa ce ta Allah. Wato a wajen Allah shi Alƙur'ani sifa ce ta Allah. A lokacin da yake sifa wajen Allah, ba kalmomi, ba haruffa, ba sauti, ba farko, ba ƙarshe, ba bayyanawa, ba ɓoyewa. To wannan mu'jiza in ta iso da wannan irin sifa wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, to sai ta juye ta zama mu'jiza gare shi, sai ta samu kalmomi da haruffa da sauti da farko da ƙarshe da lissafi, don mutane za a yi wa aiki da su. Mutanen in ba sa musu wannan irin riguna ba, ba za su yi musu amfani ba. Nan ce ga karatu ya zo amma ba kalma, ba harafi, ba sauti, ba ɓoya, ba waya, me za ka je cikinsa? To da yake mutanen ne za a yi wa aiki, sai aka kawo musu riguna, aka sa musu riguna irin yadda za su amfani mutane su Su sifofin Allah ɗin shine Alƙur'ani, sifan Allah a wajen manzon Allah, mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wajen mu musulmi, littafin mu ne na mu'jizar annabin mu, littafi ne na imanin mu, littafi ne na ibadar mu, littafi ne na hukunce hukuncen mu, littafi ne na maganin mu na ciwon zuciya da ciwon jikuna da komai da komai. Saboda haka wannan littafi ya fi ƙarfin wanda zai fassara shi ya fassara shi daidai da yadda yake, sai dai kowa abin da Allah ya buɗa masa ya fassara shi gwargwadon yadda Allah ya buɗa masa. Allah ya kiyaye mu kuskure. Shi wannan littafi mutum in ya zauna zai fassara shi, to ya fi ƙarfin ya fassara shi don saboda wata mazhabarsa ko saboda wata ƙungiyarsa ko saboda wata ɗariƙarsa ko saboda wata siyasarsa ko saboda wata bukatarsa. Littafin ya fi ƙarfin haka. Littafin ya sa zatin Allah da sunayen Allah da sifofin Allah da halittar Allah ta sama da ta ƙasa da ta ruwa da ta waje da komai da komai da farko da ƙarshe akan waɗannan abubuwa gaba ɗaya littafin yake magana a kansu. To alhamdulillah, mun gode wa Allah da ya zaɓe mu, ya haɗa mu da fiyayyen annabi da wannan fiyayyen littafi da wannan fiyayyen addini. Kamun mu shiga karatu, na saba gabatar da waɗansu abubuwa kamun mu so ba karatu. Wannan abubuwa muna roƙon mutanen ƙasa a zauna lafiya kuma a yi ta yin addu'a. Mu zauna lafiya mu musulmi da junanmu, mu bi umarnin Allah Ubangijinmu. Sannan mu nuna abokan zamanmu waɗanda ba musulmi ba halin kirki na musulmi, na musulunci, na zaman lafiya da makwabci da girmama shi. Abu ne wanda yake mai ban haushi, mai zafi, kaga musulmi yana faɗa ɗan uwansa musulmi, yana kiransa kafiri ko mushriki. A wannan magana kana son ne jama'ar annabi su ragu, jama'ar shaidan su yi yawa. Kana son ne kafirai su yi yawa, musulmi su yi kaɗan. To in ka ga musulmi sun yi sallah ka ce musu kafirai, to wanda suke tsafi kuma ya zaka ce musu? Wanda suka ce Allah su uku ne ya zaka ce musu? Wanda suka ce suna da wani addini amma ba na Annabi Muhammadu ba ne ya zaka ce musu? In ka ga mutane sun yi sallah ka ce musu kafirai, a nan ka saba wa Allah wanda ya ce wanda ya ce wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'minan. Ko ka gamu da mutumin da baka san shi ba da ya ce maka assalamu alaikum, alqur'ani ce baka da iko ka ce masa kai ba musulmi ba ne. Sallama fa irin ta musulmi, balle ka ga yayi alwala yayi sallah, kuma ka saba da alqur'anin da yake cewa munibina ilai wattaquhu wa aqimus sala wa la takunu musulmi ne. Ta na ƙarshe a ce masa mutumin nan da kace masa mushriki kafiri, baka taba jin yana karatun Qur'ani ba ko cikin sallah ko wajen sallah? Sai ce karatun Qur'anin me? Don Allah wanda ya rena karatun Qur'ani ya ce baya mai da mutum musulmi, ya rena la ilaha illallah ce ba ta mai da mutum musulmi, ya rena khamsus salawati ya ce ba sa mai da mutum musulmi. Sai mutum ya shiga wata ƙungiyar da waɗansu mutane suka shirya don biyan bukatan Amerika da Ingila. Don Allah wannan musulmi ne? To a kiyaye faɗin haka. Alhamdulillah, yanzu mun zo wani lokacin da waɗannan mutanen da Allah ya saukar musu da wannan bala'i wanda Amerika ta aiko wajen almajiranta Wahabiyawa, Wahabiyawa suka turo daloli wajen su suka zama almajiran suna kiran musulmi kafirai. To yanzu mun daidaita da su, manyan su mun haɗu mun daidaita, mun koma ƙarƙashin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan su, dukkan wani ɗan ƙungiya da yake cewa ƙungiyarsa ta fi la ilaha illallah, ta fi karatun Qur'ani, ta fi sallah biyar, to yanzu ya dawo ya ce ya yarda la ilaha illallah ta fi ƙungiyarsa, sallah biyar ta fi ƙungiyarsa, karatun Qur'ani ya fi ƙungiyarsa. Ya yarda dukkan musulmi musulmi ne, duk mun daidaita da su wannan. Mun taru a Zamfara mun tabbatar da wannan. Saura ƙananan su wanda ba su yi sa yi magana da su ba, ku ƙyale su.
Ƙyale su, su ma za su biyo manyansu su dawo mu haɗe mu samu zaman lafiya. Kafirta juna, zagin ɗariƙu, zagin waliyai, shi ya ba da dama muka shiga halin da muke ciki, don Ubangiji ya faɗa a cikin hadisul qudsi: "Man ada li waliyan faqad azantu bil harbi." Duk wanda ya gaba da waliyina, na sanar da shi akwai yaƙi, zan yaƙe shi, shi ma ya shirya ya yaƙe ni. To Allah, wanda zai yaƙi da Amerika ma zai zauna lafiya, balle wanda zai yaƙi da Allah? To shine ya hana ƙasar mu zaman lafiya. Muna tare da wanda Allah yake yaƙan su a ƙasa ɗaya, masu gaba da waliyai. Shi ya hana ƙasar mu ta zauna lafiya. Kamar yanzu tun da yake manyan su sun gane kuskuren su ko na magabatan su, sun dawo sun girmama la ilaha illallah, sun girmama karatun Qur'ani, sun girmama sallah biyar, su ne musulunci. Ke a hannunmu, a hannun Attahiru, sarkin musulmi. Ba gajeren wando miƙa iyayenmu, ba ɗan tofi miƙa iyayenmu ya cire musu ganye muka bi shi ba, a'a, ƙarfi da yaji, ƙarfinsa ya fi ƙarfinmu, ya ƙwace mulki a hannunmu. To Nasara ya shekara 60 bai mai da Najeriya ƙasar Kirista ba, shine waɗanda ya bari ya sa musu gajeren wando su ne za su mai da Najeriya zama ƙasar Kirista? Wallahi ba zai yi ba. Muna neman zaman lafiya. Najeriya ƙasa ce ta kowane ɗan Najeriya. Kana da iko ka zama musulmi, ka zama ɗan Najeriya, ba wanda ya isa ya hana ka. Kana da iko ka zama Kirista, ka zama ɗan Najeriya, ba wanda ya isa ya hana ka. Kowa ya yi addininsa kuma ya zauna duk inda yake so a Najeriya, constitution ya ba da wannan dama. To duk wanda ya ce bai yarda da wannan tsari ba, dole sai an koma addininsa, ko kuma dole a bar ƙasar da yake. To wannan ya nemi faɗa ne, tashin hankali. Kuma a gaya musu, wallahi ko Amerika bata isa ta yaƙi Najeriya ba, balle waɗansu mutane. Wallahi Amerika bata isa ta yaƙi Najeriya ba. Mu mun yarda da abin da muka karanta. Mun yarda da abin da muka karanta. Ubangiji ya ce, "Wa ma kana Allah liyu'azzibahum wa anta fihim, wa ma kana Allah mu'azzibahum wa hum yastaghfirun." Allah ya ce ba zai wa mutane azaba ba matuƙar manzon Allah yana cikinsu. Kuma ko ya rasu, in suna istighfari, Allah ba zai musu azaba ba. To mu annabin muna tare da shi, don ya ce almar'u ma'a man ahabba. Annabi ya ce duk masoyinsa yana tare da shi, kenan muna tare da shi, ba za a yi mana azaba ba. Ko tare da shi din muna istighfari, lalle kenan ba za a yi mana azaba ba. A gaya musu mu ba Afghanistan ba ne, a gaya musu mu ba Iraq ba ne. Saboda haka kowa ya zauna akan yadda Allah ya yi shi, Kirista ya yi Kiristansa, pagan ya yi pagan ɗinsa, ran da ya ga dama ya canja, musulmi kuma dama bai da ikon canjawa, ya zauna akan musuluncinsa. Ƙasar mu ce gaba ɗaya, ku yi haƙuri mu zauna lafiya. Cewa za ku mai da mu minority ko za ku mai da mu ƙasar ku, wallahi ba zai yiwu ba. Wannan Ƙur'anin da muke karantawa shi zai shiga tsakaninmu da duk abin da zai cuce mu. Kowa ya san Ƙur'ani. In mutum bai sani ba, to zai sani. To muna roƙon Allah, muna roƙon Allah, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Mu musulmi ba masu faɗa ba ne, mu musulmi ba masu tashin hankali ba ne, mu musulmi ba masu ƙiyayya wa Kiristoci ba ne. Muna yabon Kiristoci saboda zamanin annabinmu, lokacin da kafirai masu tsafi suka matsa wa sahabbai wajen Kiristoci, annabi ya kai su suka zauna lafiya, saboda ɗabi'ar Kirista mai jin tausayin ɗan adam ne. Saboda haka suka je suka zauna lafiya har shekara 8. Saboda haka har yanzu mu zaman lafiyan nan shine addininmu, su kuma Kirista tausayi shine addininsu. To kowanne ya aiki da abin da addininsa ya koya masa. Mu addininmu ya koya mana zaman lafiya tare da tausayi, kuma addininku ya koya muku tausayin kowane rai ma, balle ran ɗan adam. To saboda haka muna kiran mu musulmi da junan mu zauna lafiya. Mu musulmi gaba ɗaya tare da abokan zaman wanda musulmi mu zauna lafiya, kowa yayi yadda yake so. Kamar yadda muke faɗa kullum, muna so Najeriya ta zama tebur ba tukunya ba. Ma'ana tebur, kowa ya zo ya zauna akan kujerar, tebur na gaban mu, sunansa Najeriya. Musulmi ya ɗauko ragonsa da aka yanka, Naman rago ya ajiye a gabansa, ya ajiye fura. Kirista ya ɗauko naman alade ya ajiye a gabansa, ya ɗauko giya kwalaba. Wanda ba musulmi ba, ba Kirista ba, ya daho karansa da burkutu ya ajiye a gabansa. Kowa ya ci na gabansa, wanda ya yarda a sa masa hannu. Amma a haɗa a ce a dafa gaba ɗaya kamar yadda yake kwanan baya. Wato kwanan baya an ce kai mai alade kawo naman aladen ka ɗanye, mai rago kawo naman ragon ka ɗanye, mai kare na kawo naman karen ka ɗanye, za mu dafa a cikin tukunyan Najeriya, in ya nuna kowa za a bashi namansa da romansa. To wannan ma ba mu yarda da shi ba, balle a ce yanzu ba a yarda da naman rago ba gaba ɗaya kar a sa. Yanzu kuma an ce naman rago ma gaba ɗaya ba a yarda sa ba, daga na kare sai na alade. Wannan na biyun ma ba mu yarda ba, balle wannan na uku wanda za a kawo yanzu a ce ba yarda ma a sa naman ragon ba, sai dai na alade kawai da kare. To saboda haka muna neman zaman lafiya. Mu muna da, alhamdulillah, muna da gaskiyar mu da shaida. Wallahi dukkan musulmin duniya, ba na Najeriya kaɗai ba, ya yi imani da Annabi Isa, ya fi son Annabi Isa akan rayuwarsa. Saboda haka ne in mun yi ɗanmu na fari muke sa Muhammadu, in mun yi wani sai mu sa Isa, don saboda son Isa. To in dai ana son Isan kam, a so masu son Isa mana. Amma abin kunya, taron da aka yi na Vatican na 1964, taron sai ya ce yanzu a yafe wa Yahudu jinin Yesu, a haɗa kai a yi maganin musulmi. Yahudun fa da suka zagi Annabi Isa suka ce ba ɗan halal ba ne, ɗan dandali ne. Yahudun fa da suka zagi Maryam suka ce ta yi karuwanci a usahi. Yahudun fa da suka bi shi rayuwarsa da uwarsa suna neman su halakar da shi, sai da wataran da yi da uwarsa suka gudun hijira suka koma har Misra suka shekaru. Da ƙarshe suna neman su kashe shi, Allah ya ƙwace shi ya je ajiye shi sama ta biyu, har yanzu yana wurin sai ran da Allah zai dawo da shi. To mu masoyan Annabi Isa ne, Yahudu maƙiya Maryam, maƙiya Annabi Isa, masu kashe Annabi Isa, amma ce an yafe dukkan laifukansu, ai maganin mu, mu laifin me muka yi? To alhamdulillah, muna roƙon Allah, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu. Allah ya ganar da waɗanda ba su gane ba a cikin ƴan musulmi su daina kafirta musulmi, suna yawaita kafirai, suna rage yawan musulmi. Allah ya ganar da abokan zaman mu, mu ba abokan gaban su ba ne, masoyan Annabi Isa ne. Tunda masoyan Annabi Isa ne, su ba sun ce suna son Annabi Isa, to su so masoyan Annabi Isa mana. To alhamdulillah, mun gode wa Allah. Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya sa mu zauna lafiya, Allah ya karya zalunci ya tabbatar da adalci, Allah ya karya ƙarya ya tabbatar da gaskiya. Albarka Annabi sallallahu alaihi wa sallam, albarkar wannan azumi da muka fuskanta. Shi wannan azumi ya saba kunso mana alheri ya kawo mana, shi ya kunso mana Alƙur'anin nan ya kawo mana, shi ya kunso mana yaƙin Badar, aka karya kafirci a duk duniya gaba ɗaya, aka ba da nasara wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda wannan nasara da azumi ya fara ya saba kawo mana, muna fatan ya dinga kawo mana, bana ma ya kawo mana nasara babba. Mu yi ta addu'a Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Alhamdulillah, alhamdulillah. Muna maraba da baki wanda suka girmama Alqur'ani, suka baro garurukan suka zo har nan. Alhamdulillah. Bismillahir rahmanir rahim. La khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas, walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Ubangiji yana magana, Ubangiji yana magana da kafirai wanda suke mamakin wai yaya za a yi a mutu kuma a zama ƙashi, a zama ƙasa, kuma a sake tashi a zama mutane sababbi. Wai suna mamakin haka. Allah ya ce, a to ai ya taɓa tambayar su, wala in sa'altum man khalaqa as-samawati wal ardi yaquluna Allah. In an tambaye su waye sama waye ƙasa, ce Allah. Allah shine yayi sama, shine yayi ƙasa. Eh, to ce to a antum ashaddu khalqan am as-sama banaha rafa'a samkaha fasawwaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha wa arda ba'da zalika dahaha akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsaha. To Allah da halittar sama da ƙasa bai gagare shi ba, halittar ɗan adam ne bayan a kashe shi a raya shi ya gagari Allah. La khalqus samawati, Allah yana rantsuwa da zatinsa, ya ce wallahi khalqus samawati wal ardi, Halittar sama da halittar ƙasa akbaru min khalqin nasi, ya fi halittar mutane, ya fi halittar mutane wahala, da wani aiki yana wahal da Allah. Amma ko nan gaba zai gaya mana shi ba aikinsa duka ba wata wahala, babu nemo kayan aiki, babu a jira sai ya bushe, babu a jira sai wani ya da a kun fa yakun ne ko menene, duk abin da kun fa yakun, ayi kawai sai a zama, a zo sai a zo, a mutu sai a mutu, a tashi sai a tashi, ba wata wahala cikin aikin Allah. Wato kun din ma saboda mu ne aka gaya mana kun zama, amma cikin aikin Allah ai ko mu da Allah ya ba mu iko in za mu yi abu ba za mu ce abun yayi ba. Yanzu za ka duba wani sai ka ce ido dube shi, in za ka ɗauki wani abu sai ka ce hannu ɗauko mini. To ai kai ma kenan in kana so kai wani abu sai abun ya zama, balle Allah. In dai Allah ya nufi yin wani abu kai sai abun ya yi ne, kun din ma yayi nisa. La khalqus samawati wal ardi akbar min khalqin nasi, wallahi halittar sama da halittar ƙasa ya fi girma akan halittar mutane, balle raya su, balle matar da su, balle tashin su. Walakin nasir nasi la ya'lamuna, amma yawancin mutane ba su san haka ba, wato kafirai ba su san haka ba.
وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل وما يستوي والبصير والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء قليلا ما يتذكرون.
الأعمى والبصير وما يستوي الأعمى والبصير وما يستوي الأعمى والبصير والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء قليلا ما يتذكرون. Ai an riga an gaya muku kafirci duhu ne, musulunci haske ne, kafirci makanta ne, musulunci gani ne, kafirci mutuwa ne, musulunci rayuwa ne. Ubangiji ya ce wa ma yastawi al wal basir, ai makaho da mai gani ai ba su daidai ba. Zawarawa ne guda biyu kyawawa, wannan makauniya wannan mai gani, wace ce za ka aura? Direba ne, direbobi guda biyu direbobi ne gwanayen mota, amma wannan ya makance, wannan ko da idonsa. Wane ne direban ka? Sai daidai. Kuma sai lamil basir. Kamar yadda makaho da mai gani ba sa yin daidai, haka wanda ya yi imani yake aikata kyakkyawan aiki ba zai daidai da almusi'u mai batawa ba, ba za su yi daidai ba. Kalilan ma ya tazakkaru, ko da yake su kafirai in an yi irin wannan wa'azi kaɗan ne yake shigar su, musulmin ma in an musu wa'azi kaɗan ne yake shigar su.
Inna sa'ata la'atiyatun la rayba fiha walakinna akthara an-nasi la yu'minun.
Inna sa'ata la'atiyatun la rayba fiha walakinna akthara an-nasi la yu'minun. Ya ku kafirai masu musun tashin kiyama, kuna cewa ai za kunna izaman wa rufatan inna la mab'usuna khalqan jadida, qul kunu hijaratan aw hadida. Masu musun in an mutu za a tashi, to an muku wa'azi dai an gaya muku, kullum ana yi muku wa'azi, ƙasa za ta mutu, sannan a ɗauko dawa ta mutu, sannan a zuba gawar dawa ɗin a cikin ƙasa, a zuba ruwa, ku ga Allah ya raya dawan nan ta tashi ta komo ta zama dawa irin tabara. Ƙasa bayan ta bushe a zuba ruwa, a ɗauko gawan masara a bunne a cikin kabari, gawan masara nan tana tafiya sai ta zama masara irin tabara. Kullum kuna gani da shi ma kuke rayuwa. To shi ne raya matattu, raya dawa ya tashe ta bayan ta mutu, raya gero bayan ya mutu, raya masara bayan ta mutu, bai gagari Allah ba. Kullum kuna gani da idon ku, shine ma rayuwarku, shine bayan kun mutu a tashe ku zai wuya. To wallahi Allah ya ce inna sa'ata la'atiyatun, tashin kiyama dai ko kun yadda ko ba ku yadda ba, ko kun sani ko ba ku sani, wallahi tashin kiyama yana zuwa kuma za a tashi.
La raiba fiha, ba shakka cikin wannan magana tashin kiyama, ba shakka. Walakin aksarun nasi la yu'minun, amma yawancin mutane ba su yi imani da abin da Alqur'ani yake faɗa ba, su yi imani da shi ba.
وقال ربكم ادعوني.
Astajib lakum.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. A can farkon sura an ce ghafiriz zambi wa qabilit taubi, Allah shine mai gafarta zunubai mai karɓan tuba. To mu yi ta roƙon Allah, Allah ya riƙa karɓan addu'ar mu, ya riƙa karɓan tuban mu. Can bayan nan kusa kaɗan aka ce wastaghfir li zambika wasabbi bihamdi rabbika bil ashi wal ibkar. Kai bawan Allah kullum ka riƙa neman gafara wajen Ubangijinka, kuma ka riƙa tasbihi da zaka riƙa yi safe da yamma. Wannan shine ya kawo maganar lazimi da safe, lazimi da yamma. To shine wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Gaba ɗaya ku riga kun san Ubangijinku ya riga ya ce ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni in karɓa muku. Ubangiji tabaraka wa ta'ala saboda karamcinsa idan baka roƙonsa zai fishi da kai, mutum kuma saboda la'imcinsa in ka dame shi da roƙo sai ya fishi da kai. Allah yana so a yawanta roƙonsa, ya fi son wanda yake yawanta roƙonsa. Shi ko ɗan adam baya so a roƙe shi, ya fi ƙin wanda yake yawan roƙonsa. Ai ta roƙon Allah, ai ta roƙon Allah akan dukkan bukatu. Manzo Allah yana ce ka roƙi Allah ko da takalminka ya tsinke, Allah ya baka dama yadda zaka ɗaura. Manzo Allah yana ce ka roƙi Allah ko da gishirin miya ka rasa, Allah ya baka gishirin miya. Ai ta roƙon Allah. Addu'a kullum karɓaɓɓiya ce, domin ayar da wannan ta fassara din tana cewa wa za ta alaka ibadiyan ni fa inni qarib ujibu da'watad da'i za da'ani, ujibu da'watad da'i za da'ani. Ubangiji ya ce duk wanda yake tambayar labarinsa yana nesa ko yana kusa, to gashi fa a kusa, yana jiran ku roƙe shi ya amsa muku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yustajabu li ahadikum ma lam yastajil. Suka ce kaifa yastajilu ya rasulullah? Yace yaqulu da'awtu munzu kaza wa kaza falam yustajab li. Manzo Allah ya ce duk wanda ya roki Allah, Allah ya biya buƙata. Duk wanda ya roki Allah, Allah ya bashi. Ko kaga shiru buƙata ta biya, yadda ta biyan ne baka yi za a gaya maka ba. Matukan mutum bai wa Allah gaggawa ba, in ya roki Allah dai ya samu biyan buƙata. Sahabbai suka ce ya mutum zai wa Allah gaggawa? Ce za ka ji mutum ya ce wallahi wannan abu da na sa a gaban na yi roƙon, na yi roƙon, na sa malamai, na yi na har yanzu shiru kake ji. To ita addu'a in an yi ta buƙata ta biya. Za ta da halaye kamar haka. Ka roƙi Allah abu ayyane ne, abu kaza nake so Allah ka bani, Allah ka bani. To wannan abu Allah ya riga ya sani sharri ne, aka yi masa fentin alheri. Kai dan fentin ka gani, Allah ko ya san sharri ne a ciki, kuma ya san kai baka roƙonsa sharri, ba wanda ya taɓa roƙon Allah sharri. To tunda yake wallahi ya'lamu antum la ta'lamuna, Allah ya san wannan sharri ne a ciki, kai baka sani ba, to sai ya canja maka wannan, sai ya baka wani alherin da baka sani ba, ko baka isa ya gaya maka yadda aka yi ba. Wani lokaci za ka roƙi Allah wani abu na duniya, Allah ya ga kwananka ya ƙare, ko ka samu abun ba zai amfane ka ba, sai ya ajiye maka biyan bukatan a lahiran da zaka je kwanan nan. Har ma mutum ya je lahira in ya ga irin wannan addu'o'in da aka ajiye masa a lahira, ce ina ma duk addu'o'in da haka aka yi da su. Wata addu'ar kuma in ka yi ta sai Allah ya dube ka ce kaga wawa, ba mun riga mun yi faɗa da kai ba, ran da kai mini abu kaza na dube ka nace kai ɗin nan sai na kona ka zan maka azaba, kuma yanzu ka dawo kana neman kayana ba zan baka ba, amma na yafe maka wancan faɗa. Kaga duk yadda aka yi dai buƙata ta biya. To roƙon Allah duk yadda aka yi buƙata ta biya, ko kaga shiru buƙata ta biya, kai ne baka yi sa ga maka yadda sai ba. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Addu'a silahul mu'mini, addu'a makami ce ta mumini. Mumini bai da wani makami banda addu'a.
Yadda ake ganin mu miskinai ɗin nan mu Najeriya yanzu mu musulmi ba mu da komai a hannun mu, to tunda muna da Allah mu riƙe Allah nan zai mana kowane magani. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijinku ya ce ud'uni, ku roƙe ni, astajib lakum, zan amsa muku. Ko babban mutum ne yayi alƙawari ya ce ka roƙe ni zan baka, sai ka roƙe shi to ya baka. Balle Allah, Allah ne ya ce a roƙe shi zai bayar. To muna roƙon Allah ya mana gafara, ya ba mu yardarsa, ya sa mutu da imani, ya biya bukatunmu, ya ɗauka musulunci, ya karya maƙiya musulunci. Mun roƙi Allah ya biya mana buƙata, ya ɗauka musulunci, ya karya dukkan ƙarfin da yake neman ya karya musulunci. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Innal ladzina yastakbiruna an ibadati, duk mutanen da suke girman kai, suke mini girman kai, suke nuna mini girman kai, ba sa buƙata komai a wurina, na aje musu jahannama. Duk wanda yake mini girman kai bai son komai a wurina, balle ya roƙe ni, to ya min girman kai, to zan kuma ƙona shi. Duk wanda yake zuwa wajen dodo, ina ruwansa da Allah? Duk wanda yake zuwa wajen wasu mutane bai roƙon Allah, ina ruwansa da Allah? To yawa Allah girman kai kenan, Allah zai ƙona shi. Sai yadkhuluna jahannama dakhirin, da sannu za su shiga jahannama a cikin kaskasci. Ba girman kai ne ya hana su roƙe ni ba, to zan kaskasta su in shigar da su jahannama.
الله الذي جعل لكم الليل قرون.
Allahu allazi ja'ala lakum al-layla litaskunu fihi wan-nahara mubsira. Inna Allaha lazu fadlin 'ala an-nas walakinna akthara an-nasi la yashkurun. Allahn da yake kiran ku, ku jefar da dodo, ku jefar da fir'auna, ku jefar da ƙatti, ku jefar da dukkan maganan wani, ku kama maganarsa, ku jefar da bautan komi ku bauta masa, shi fa yake muku magana. Shi Allah nan fa shi ne ya yi muku dare don ku kwanta ku huta da wahalar da kuka sha da ranar neman abinci. Dare ya yi, sai Allah ya sa dare ya yi sanyi, ku kwanta ku huta, a raba rai da jiki, a bar zare tsakaninsu har awa 8 a huta. Da rana kuma sai aka buɗe rana, domin saboda shi ɗan adam ba kawai irin wata dabba ba ce, a ɗan adam shi daban yake, yana da gidaje wurin kwana, yana da abinci, yana da sutura, yana saboda haka wurin kwanansa ba wurin kwanan dabbobi ba ne. Dabbobi waɗansu a rami suke kwana, waɗansu a waje suke kwana, waɗansu a sheƙa suke kwana, waɗansu a ruwa suke kwana. Shi ɗan adam ba haka ba ne. Inda zai kwana ma sai ya shirya, ya gyara, ya gyara gado, abincinsa sai ya shirya. Dabbobi masu cin gero da dawa da masara ba sai an surfa an dafa ake suke ci ba, da ganyenta haka suke ci. Dabbobi masu cin nama, wato in sun kama nama ba sai sun yanka sun fige sun gasa suke ci ba, a'a, ɗanyensa da ganyensa suke ci. Amma shi ɗan adam ba haka ba ne. Tun da yake haka ne, to zai nemi kenan yadda zai yi dabara, yadda zai yi ƙira. In an yi ƙira, a samu daman yin gini, a samu daman yin saƙa, a samu daman yin aikin kafinta, a samu daman yin waɗansu abubuwa da yawa waɗanda ba sa yiwuwa a cikin duhu sai akwai rana. Saboda haka yayi mana dare don mu kwanta mu huta, yayi mana rana kuma don mu samu tasarrufi na rayuwarmu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin suratu Amma yake ce mana wajalna laila libasan wajalna nahara ma'ashan. Ni ne muku dare don ku ruhu, ku kwanta ku huta, na buɗe muku rana kuma don ku nemi abinci. Sai abin ya zama kamar haka, aka raba lokacin a cikin awa 24, aka raba shi kashi uku. Kashi 8 na dare ne na huta, tun daga ƙarfe 10 har lokacin sallan asubahi, awa 8. In ka ƙiga bayan ƙarfe 10, in ka ƙiga awa 8, to lokacin sallah ya kusa. Sannan in an yi sallar, to sai a tashi a tafi neman abinci bayan sallar safe. To an yi awa 8 wajen neman abincin, to lokacin sallah azhar yayi, sai a dawo a yi sallah azhar. Kaga takwas sau takwas sau biyu ya samu kenan, laila libasan nahara ma'ashan. To sauran 8 kuma sai a rarraba su a tsakani. Akwai lokacin gaida manya, akwai lokacin gaida abokai, akwai lokacin karatu, akwai lokacin neman shawarwari, amma an giggita sallah tsakanin su. Bayan azhar awa 2 ga la'asar, bayan la'asar awa 2 ga magariba, Bayan magariba awa 1.5 ko awa 2 ga sallar isha'i. To sauran kuma an koma irin na jiya. To haka aka raba su, domin shi ainihin rai baya son yayi shiru, baya so yayi shiru, shi ko jiki baya so ya motsa. To sai aka haɗa su suna wahal da juna. Shi rai baya son yayi shiru, jiki baya son motsi. To sai motsin nan na rai sai ya sa jiki ya je yayi aiki. To in ya gaji sai ya huta, rai ya tafi abin sai ta yawon sa a cikin malakutu samawati. Amma za a bar zare tsakanin su na rayuwa, domin kar ya tafi kenan, ya tafi kenan. A bar numfashi tsakani, yana bacci amma yana numfashi. Saboda haka aka yi wannan hukunci. Litaskunu fi wan nahara mubsira inna Allaha lazu fadlin ala nas. Haƙiƙa Allah mai yawan farla ne ga bayinsa mutane. Domin a wani wuri na cewa qul ra'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmil qiyamati ma ilahun ghayru Allah yatikum bi laylin taskununa fi afala tubsirun. Qul ra'aytum in ja'ala alaykum an-nahara sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru Allah yatikum bi laylin taskununa fi afala tubsirun. Qul ra'aytum in ja'ala alaykum al-layla sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru Allah yatikum bi dhiya. A tambaye ku ya ku mutane, shin da Allah ya sako muku rana ne kawai ba dare, rana zalla ba dare, ina za ku rayu? Ai zafin rana wanda baya yankewa da sanyi sai ya kashe mutanen gaba ɗaya ba rayuwa. In ko ya sako muku dare ne gaba ɗaya ba rana, to ina za ku samu filin da za ku zauna ma? Domin kowane wuri tabo ne, in ba rana kowane wuri tabo zai zama. Ba gini kenan, ba itatuwa kenan, ba girki kenan, ba saƙa kenan, ba ƙira kenan, ina rayuwa? Amma sai yayi muku dare da rana, min rahmati ja'alakum al-layla wan nahara litaskunu fihi wa tabtagu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Saboda haka ne yayi muku dare don ku huta, yayi muku rana don ku yawon neman abinci. Amma kuma duk da haka ana neman ku zo ku gode wa Allah, walakin nasaran nasi la yashkurun. Amma yawancin mutane ba sa gode wa Allah din.
ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنى توفكون.
ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنى توفكون. ذلكم wanda ake maganar sa ɗin nan, Allah ɗin nan fa shine Allah, Allah rabbukum Ubangijinku, khaliqu kulli shay wanda ya halicci komai da komai, abubuwan ni'imomin da aka lissafa sai da aka aje sura guda ta lissafin ni'imomin Allah, ita ce suratul Nahl. Aka ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ko da kun nemi kididdige ni'imar da Allah ya muku ba za ku iya kididdige ta ba. To Allah ɗin nan wanda yake kiran ku zo ku bauta masa shine fa Ubangijinku, shine kuma ya halicci komai da komai. La ilaha illahu, babu wani abun bauta da gaskiya da cancanta sai Allah. Fir'auna ƙarya yake shi ba Allah ba ne, dodo ƙarya yake shi ba Allah ba ne, kowane ƙaton da yake kirari sai abin da ya ga dama sai ƙarya yake ba Allah ba ne, komai ma ba Allah ba ne, Allah shi kadai ne Allah. La ilaha illahu fa anne tufakun. Ta yaya bayan kuna da hankali an tambaye ku waye sama waye ƙasa kun ce Allah, ku din waye ku kun ce Allah, waye dare yayi rana kun ce Allah, to ta yaya kuke bauta abun banza ku bar Allah nan da kun ce kun san shi, a juyar da hankalinku?
كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون.
Kazalika yufaku allazina kanu bi ayati llahi yajhadun. Kazalika haka nan yadda aka juyar da hankalin kafirai na zamanin da, ya Rasulullah, haka aka juyar da kafiran zamaninka, allazina kanu waɗanda suka zama yajhaduna suna musun bi ayati llahi ayoyin Allah. An ce kai manzon Allah ne sun ce ba su yarda ba, an ce in an mutu za a tashi sun ce ba su yarda ba, saboda an juyar da hankalinsu bayan sun ce sun yarda Allah shine yayi sama yayi ƙasa yayi su, amma an juyar da hankalinsu. To ba su kadai ba, haka aka juyar da hankalin kafirai na farko ma wanda suka riga su, allazina kanu bi ayati llahi yajhadun, wanda suka zama suna musun ayoyin Allah.
الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات ذلكم الله ربكم ربكم فتبارك الله رب العالمين.
Allahu allazi ja'ala lakum al-ardha qarara was-samaa bina'an wa sawwarakum fa ahsana suwarakum wa razaqakum min at-tayyibat zalikum Allahu rabbukum fatabarakallahu rabbul alamin. Allah nan fa da ake maganarsa shine wanda ya muku wannan ƙasa ƙararan wurin zama, wurin tabbata, ba ta tsalle da ku, kuna taka kafaɗunta ba ta motsi, kuna tafiya a kanta, kuna saranta, kuna yin komai a kanta ba ta motsi. Ja'alakum larda zalulan, shi ya yi muku wannan ƙasa. Wani wuri kuna son ya zama tauri, an yi da tauri. Wani wuri kuna son ya zama ba tauri, an yi ba tauri. Wani wuri kuna son ya zama ba ruwa, an yi ba ruwa. Wani wuri kuna son ya zama da ruwa, an yi da ruwa. Wani wuri kuna so ya zama da duwatsu, an yi da duwatsu. Wani wuri kuna so ya zama da wurin noma, an yi wurin noma. Allah ne ya muku wannan fa gaba ɗaya ƙasar ku zaka ce ƙasa ta, ƙasar mu Najeriya ƙasa ta, an ji ƙasar ka, to waye ta? To Allah. To Allah nan da ya muku wannan ƙasa ta zama ƙasar ku, was sama bina'an, ya muku rufin sama, wa sawwarakum, sannan ya gyara, ya daidaita surarku, ya sawwara ku, ya muku kyakkyawan kyakkyawan kama, ya sawwara ku, ya muku kyakkyawan kama, bai yi ku a sunkuye kaman dabbobi ba, bai yi ku hakan nan kaman jimana ba, a yi muku kyakkyawan kama, kuna tsaye da kafa guda biyu. Fa ahsana suwarakum wa razaqakum min at-tayyibati, sannan kuma ya arzikta ku da abubuwa masu daɗi, gidaje masu kyau, abinci mai kyau, abin sha mai kyau, iyalai masu kyau, ‘ya'ya masu kyau, lafiya, komi na daɗi Allah ne ya muku wannan. Zalikum, mai wannan fa, Allahu rabbukum, Allah ubangijin ku ɗin shine muku wannan, fatabarakallahu rabbul alamin. Amma wannan mai wannan irin aiki albarka ta yawa Ubangiji talikai. Allah abin da yake faɗa mana a nan fa, yana ce yanzu kamar mutum ne ya ɗauko ƙato a ƙauye, wanda ya rasa ƙodago ma, wanda zai ƙodago ma ya samu abinci ya rasa a ƙauyensu, ya kai shi Abuja, ya ba shi babban gida, ya ba shi babban gida, sai ya auren masa ‘'yan mata guda biyu, ‘ya'yan yaransa, sannan ya ba shi cika kuɗin da gida, sannan ya ba shi wani abun da zai tasarrufi na kuɗi, sannan ya ba shi motan hawa, ya ba shi wata bus, ya ba shi wata babbar mota. Sannan ya nuna masa, kaga wannan maƙiyina ne, kar ka yarda da shi, wannan masoyina ne, ka yarda da shi. Duk wanda ka gansu tare da wannan to maƙiyana ne, duk wanda ka gansu tare da wannan to masoyana ne. Abin da zaka min kenan. To mai gida, bayan wannan me zan yi? Abin da nake so da safe in gari ya waye ka zo ka gaishe ni minti 5. Bayan awa 8 ka sake zuwa gaishe ni minti 5. Bayan awa 2 ka zo gaishe ni minti 5. Bayan awa 2 ka zo gaishe ni minti 5. Bayan awa 2 ka zo gaishe ni minti 5. Na sallame ka sai gobe. Shikenan. Eh, ah, to ina cin abinci ne balle ne ce ka nema mini abinci? Ina neman kuɗi ne balle ka tara mini dukiya? Abin da nake so kai gaisuwa kawai. Amma zan nanata maka wannan fa makiyina ne, duk wanda ka gaishe yana tare da shi makiyana ne, kar ka yarda da su, kar ka haɗa kai da su. Wannan masoyina ne, duk wanda ka tare da shi to masoyina ne, ka haɗa kai da su. Bayan ka ƙiba kai ɗan ƙauyen nan, ka ji daɗi, ka so mu aihuwa da matan nan, sai wancan mutumin ya kira ka dina, wanda ya ce fa makiyinsa ɗin ne, ita ina kiran ka dina, tun da ka zo garin nan ba mu gaisa ba, ina ganin ka ni ina son ka, ba ka kula da mutane. Shikenan sai ya shirya maka gadan zare, ya shirya maka gadan zare, ya shirya nan da sai hankalinka ya koma wajen wancan mutumin. Don Allah kana da hankali kuwa? To Allah kenan da shedan da Annabi Muhammadu. Allah shine ya yi mu, ya yi mana komai da komai, ya lamunce mana komai da komai, ya nuna mana shedan maki mu, inna shedana lakum aduwwun fattakhizu aduwwan. Ya nuna mana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Duk wanda yake son Allah ga wanda nace ya bi. To duk wanda ya gani tare da wannan to nawa ne, duk wanda ya gani tare da wancan makiyina ne. To kana da hankali sai ka bi shedan da abokan tafiyarsa, ka ki Allah naka da mutumin da ya ce nasa ne, abokan tafiyar su ne nasa. In an yi haka an yi rashin hankali. Saboda haka yake lissafa mana, shine yayi mana sama, shine yayi mana ƙasa, shine ya saukar mana da ruwa, shine ya tsiran mana da abinci, shine ya ba mu lafiya, shine ma ya halicce mu gaba ɗaya tukuna, ya kyautata halittar mu, shine ya mana kaza kaza, ya ba mu abubuwa masu jin daɗi.
Wannan fa shine Allahnku, ba dodo ba, ba ƙato ba. Wannan fa shine Allahnku, ba dodo ba ƙato ba. Duk wanda ya bi ƙato ya bar Allah yayi dodo. Duk wanda ya bi dodo ya bar Allah yayi dodo. Duk wanda ya bi fir'aunansa ya bar Allah yayi dodo. To ya ce kar ku yi haka, in an yi haka hankalinku ya juye kenan. Anna tufakun, ta yaya hankalinku zai juye? Allahu allazi ja'ala lakum al-arda qararan was samaa bina'an wa sawwarakum fa ahsana suwarakum wa razaqakum min at-tayyibat zalikum Allahu rabbukum fatabarakallahu rabbul alamin.
هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين. الحمد لله رب العالمين.
هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين. الحمد لله رب العالمين. Allah nan da ake muku magana shi ne fa rayayye wanda rayuwarsa ba ta da iyaka, ba ta da farko, ba ta da ƙarshe. Kowane abu ka gan shi da rai, to da can ba shi da rai, in an jima ko ba shi da rai, ko menene? Da can lokacin da ba gan shi ba, akwai lokacin da ba shi da rai. Yanzu ko in ka daina ganin sa, akwai lokacin da ba shi da rai. Amma Allah huwal hayyu, shine mai rayuwa ta har abada, azali abadi na har abada, mai ƙarfin da ƙarfinsa bai da iyaka, kamar yadda rayuwarsa ba ta da iyaka, mai ilimin da iliminsa bai da iyaka, mai nufin da nufinsa bai da iyaka, sai yadda ya ga dama yake yi, fa'alul lima yuridu. To wannan fa shine Allah ubangijin talikai duk gabaki da kai, don me zaka fita ka ce kai ba Ubangijinka ba ne? Allah nan fa shine ubangijin kowa da kowa, komai da kowa, don me zaka fidda kanka ka ce kai ba Ubangijinka ba ne? Zalika bi anna Allaha mawla allazina amanu wa anna al-kafirina la mawla lahum. Shikenan, tunda kuka ce ni ba Ubangijinku ba ne, katti ne iyayen gijinku, ko dodanni ne iyayen gijinku, ku je, musulmi na sun ishe ni, ni kuma ni ubangijinku, ni ubangijin su ne. Zalikumullahu rabbukum fatabarakallahu rabbul alamin. Huwal hayyu la ilaha illa huwa fad'uhu, ku roƙe shi. Dama ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ku bauta masa, ku roƙe shi. Shi da'a madda ce mai ma'anoni da dama. Da'a ya kira, da'a ya yi addu'a, da'a ya bauta. To duk da'a tana fassarta wannan. Fad'uhu, ku bauta masa, kuma ku roƙe shi akan bukatunku. In za ku bauta masa, mukhlisina lahuddin, ku kaɗaita shi, ya zan ba kwa bauta komai sai shi, ku tsarkake masa bauta, ya zama shi kaɗai ne a zuciyarku. Shi hawan musulunci guda uku ɗin nan, wanda Jibrilu ya zo da su wajen manzon Allah, hijira tana da shekara 10, an yi baƙo a fadan manzon Allah. Wani baƙo ne kyakkyawa mai tsananin farin kaya, mai tsananin baƙin gashi, ya zo fadar manzon Allah, duk fadan ba wanda ya san shi, ko ɗaya ba wanda ya san shi. Kuma gashi ba alamar bakunta, domin mutum ya zo bako za ga ɗan kaya a kafaɗa, ko wani kaya a ka, ko wani kaya a hannu. Amma mutum ya zo kawai tsingaliminsa, daga shi sai adonsa, wannan bai kama da bako ba. Ya zo ya sallama, ya zauna kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, "Mal islamu?" Yana tambaya, menene musulunci? Annabi ya ce masa, "Al-islamu an tashhada an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqima salat wa tuta wa tasuma Ramadan wa tahujjal baita in istata'ta ilayhi sabila." Yace, "Sadakta, gaskiyarka. Mal imanu?" Yace, "Al imanu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadri khairihi wa sharrihi wa hulwihi wa murrihi." Ce, "Sadaka." Sahabbai suka ce, mamaki, shi matambayi al'adarsa in ya tambaya aka yi masa bayani, ce, "To, na gane." Amma shi wannan ce, "Gaskiyarka." Muna mamakin wannan mai tambaya. Mal ihsanu, me ihsani? Ce, "Al ihsanu an ta'budallaha ka annaka tarahu." Ihsani shine ka bauta wa Allah kamar kana ganin Allah, kamar kana ganin Allah. In lam takun tarahu fa innahu yaraka. Kuma ka tabbata ko baka ganin sa, ka tabbata dai yana ganin ka. Saboda haka musulunci ya samu hawa uku: Islam da iman da ihsan. Idan mutum ba musulmi ba ne, in za a kira shi, sai a kira shi da cewa, "Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamuna." Kar ku bauta wa dodanni ku hada da Allah. Arne kenan mai bautan dodo, mushriki. Idan kuma ya yadda ya yi imani, Sai a sake kiransa sabon kira. Dama kiran kowanne za a kira sau biyu ne. Ya ayyuhal ladzina amanu aminu, ya ku mu'mine ku sake sabon imani. To an zo kiran shi mumini kuma ba za a ce masa fala taj'alu lillahi andada wajen shirkunsa ba, a'a, sai a ce fala tad'u ma Allahi ahadan, kar ku bauta kowa tare da Allah. Kowa za a ce, ba kowane dodo ba, a kowa, don an wuce maganar dodo tunda an zama musulmi. To an je maqamul ihsani ba kowa za a ce ba, wa abudullaha wa la tushriku bi shay'an, ku bauta Allah kar ku ga komai tare da Allah, ku bauta Allah kar ku ga komai tare da Allah. To saboda haka ne ikhlasi yake da hawa uku. Musulmi wanda baya bauta dodo, ikhlasinsa ya bauta Allah shi kadai ba dodo. Musulmi ikhlasinsa in zai bauta Allah, ya bauta Allah ba ruwansa da kowa sai Allah shi kadai. Amma arifi ya bauta Allah bai gani komai tare da Allah. Wala tushriku bihi shay'an shine ibarar su yake zuwa cikin hadisi Islam, shirkun jaliyun, shirkun khafiyun, shirkun akhfa. Akwai shirku bayyananne a fili, arna kenan masu bautan dodo. In kace su bar bautan dodo, su ce a ai bautan dodo abin da mu gada ne iyaye da kakannu, ba za mu bari ba. Ku yi sallah, a'a ba mu gada ba. To wannan shine shirkun jaliyu, mushriki kenan bayyananne wanda Allah yake faɗansa a Qur'ani. Shirkun khafiyun kuma shirku boyayye, shine dogara da wani mutum. Ka dogara da wani mutum har ya sa ka sabon Allah domin ya ji daɗi, sai ka yi sabon Allah nan domin in ka rabu da shi ya za ka yi, shine mai kaza, shine mai maka kaza, shine mai maka kaza, in ka rabu da shi ya za ka yi. Ko ya sa ka ka bar bautan Allah, idan ka bautan Allah baya so, to in ka rabu da ya za ka yi, to ka samu dodo kenan. Amma dodo boyayye, kai mushriki ne amma shirkun khafiyun, ba mushrikin da zai shiga wuta ba ne, a'a mushriki ne na cikin musulunci ba na waje da musulunci ba. Shirkun akhfa shi kuma shine na ihsani din, mutum ya kauda komai, ya cire komai a idonsa da zuciyarsa, fiskanci Allah. Yadda mai ahlari yake cewa idza ataita ila salati fafarrin qalbaka min ad-dunya ma fiha washtaghil bi muraqabati maulaka. In ka zo sallah ka fidda duniya da abin da yake cikin duniya duk gaba ɗaya zuciyarka, ka fiskanci Allah. To wai in ba arifi ne kai ba wanda ka kai wa abudullah la shirku bihi shay'an, in an ce ka rabu da duk duniya da abin da yake cikin duniya, to je ka rabu da duniya, don baka kasuwa baka office, to masallacin yana cikin duniya, kai kuma kana cikin duniya. Kamar in kai arifi ne ka san ba komai na gaskiya sai Allah. Zalika wannan Allah huwa haqq, ba komai na gaskiya sai Allah. In kaga wani abu ma to ba da hukunci. Kullu shay'in halikun illa wajha lahu al-hukm. Misalin halitta a wajen arifi, halitta a wurinsa kamar abin da ake gani cikin talabijin ne, ba gashi ba? Na ce kana ganin sa a talabijin, akwai ko? Akwai, amma fa babu ne. Domin misali idan yunwa ta dame ka rasa yadda za ka yi, ka rasa yadda za ka yi, ka rasa yadda za ka yi a baka ko kasa, duk ka rasa yadda za ka yi, sai ka zo kwanta da yunwan nan tana damun ka a cikin ka, sai ka buɗe talabijin, sai ga masu tallan magi ga shinkafa da mai suna wace-wace a gabanka, kuma a ɗakinka shinkafa ce da mai ana wace-wace a gaban mai yawa gata, kana jin yunwa za ka ci? Gashi dai akwai ko? Amma a cikin hukuncin babu. A cikin hukuncin babu, akwai kama ma hukuncin babu. Misali bashi, rashin kuɗi ya dame ka, rasa yadda za ka yi da kanka, ka rasa bashi, ka rasa mai taimako, ka rasa komai, sai ka zo ka kwanta kana da to yanzu in gari ya waya zan yi, yanzu in gari ya, sai aka ka buɗe talabijin sai ga Central Bank ana saukar da kuɗi a gabanka, ana saukar da kuɗi a gabanka, ga ana ɗiba, ana za ka samu, gashi akwai amma hukuncin babu. Ta haka halitta take wajen arifi, akwai ne amma hukuncin babu. Gaskiya dai Allah shine gaskiya. Zalika wannan Allah huwal haqu. A wajen wanda ya kai matsayin an ta'budallaha ka annaka tarahu wa abudullaha la tushriku bihi shay'an, banda fata illa andadan, banda fala tad'u ma Allah ahadan. Mukhlisina lahu din, ku roki Allah, ku bautawa Allah, ku tsarkake wa Allah bauta, ya zama shi kada kuke bautawa. Mukhlisina lahu din, alhamdulillahi rabbil alamin. Wato duk wanda ya ce, malamai sun ce duk wanda ya samu dama ya faɗi la ilaha illa Muhammadu rasulullah, to ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya bashi abin da bai bai kowa ba sai irinsa. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Sun ce yayi? To, shi kenan? To, alhamdulillah, Allah ya kai mu cikin azumi lafiya, Allah ba mu damar yin azumin, kuma Allah ba mu dacewa a karɓa, Allah ya yantar da mu, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya kiyaye mu, kiyaye mana ƙasar mu, ya zama ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kiyaye Najeriya, Allah ya kiyaye dukkan fitinu, Allah hada kan musulmi, Allah hada kan kasa baki ɗaya, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتحة. الله يغفر الله يجزاكم mu iyaye mu da iyaye mu da malamu da Allah saka shi mu da alheri. Alhamdulillah.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.